Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na zawarcin ɗan wasan baya na gefen hagu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙasar Scotland, wato Andy Robertson mai shekara 29, domin mai gurbin ɗan wasan ta na Canada, wato Alphonso Davies, wanda ke shirin komawa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kakar. Yayin da kuma aka bayyana cewa damuwar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nuna kan raunin da ɗan wasa mai kai hari na ƙasar Brazil, wato Gabriel Jesus, ke fama da shi tana cikin dalilin da suka sa take neman wani ɗan wasan mai kai hari, inda a ciki akwai ɗan wasan Brentford, wato Ivan Toney, da kuma Victor Osimhen na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, da kuma Joshua Zirkzee na tawagar Bologna a madadin waɗanda za su mai gurbin Gabriel Jesus ɗin. Sai dai kuma an bayyana cewa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana kuma son ɗaukar mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, wato Jorrel Hato mai shekara 17. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta bayyana cewa tana son ɗan wasan ya ci gaba da zama a club ɗin har zuwa wani lokaci, a cewar jaridar Evening Standard. Yayin da kuma aka bayyana cewa wani ɓangare na yarjejeniyar siyan ɗan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙasar Faransa, wato Kylian Mbappe mai shekara 25. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta amince ta ɗauko kanin ɗan wasan gaban na Faransa, wato Eden mai shekara 17, daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta 'yan ƙasa da shekara 17, a cewar jaridar Spanish. Yayin da shi kuwa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Zinedine Zidane mai shekara 51, na cikin jerin sunayen waɗanda ake ganin sa Jim Ratcliffe, mamallakin kaso 25 na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, zai zaɓa domin mai gurbin Erik ten Hag a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai da kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato Roberto De Zerbi, shi ma yana cikin waɗanda ake ganin za su mai gurbin ɗan ƙasar Netherlands ɗin, a cewar jaridar Spanish. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana sha'awar kocin Seagull, wato De Zerbi, inda kocin Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso, da tsohon kocin Jamus, wato Hansi Flick, na cikin waɗanda za su mai gurbin kocin nata, a cewar jaridar Sky German. Yayin da aka bayyana cewa wato aikin Vincent Kompany baya fuskantar barazana a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, duk da a cewar ƙungiyarsa na neman komawa gasar Championship, a cewar jaridar Atlantic. Sai dai ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tunanin ɗauko tsohon mai tsaron gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato David De Gea mai shekara 23, yayin da yanzu ɗan ƙasar ta Spaniya ba shi da wata ƙungiya da yake buga wasa. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da kuma Tottenham na zawarcin ɗan wasa mai kai hari na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt da kuma ƙasar Masar, wato Omar Marmoush mai shekara 25, wanda ya zira ƙwallaye guda 10 a wasanni guda 18 da ya buga a gasar Bundesliga ta bana. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto da kuma ƙasar Argentina, wato Alan Varela mai shekara 22, a cewar jaridar Miro. Yayin da kuma bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son mai gurbin kocin ta, wato Xavi Hernandez, wanda zai tafi a ƙarshen kakar wasanni, da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato Simone Inzaghi, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Wanda kuma duka duka da wannan ne mai kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.